Mun ji waɗansu 'yan uwa suna cewa, to ai tun da an bijiro da sunan Annabi a ciki, a'a, in yarfel aka ma annabin sai a ja baki ai shiru. Man Sagir, kaman wani ne ya ce ni ina bautan Annabi. Kamar wani ne ya ce ni ina bautar Annabi, sai na ce bautar da kake yi ta tafi a banza. Yanzu don ya ce bautar Annabi yake, sai a ce na soki Annabi? Saboda Allah bai ce a bauta wa Annabi ba, Annabi bai ce a bauta mishi ba. Ashe kenan kaga duk abun da bai shafi Annabi ba, ba za a faɗi wata magana a kai kuma a mai da ita kan Annabi ba. Kun fahimta? Ba za a mai da ita kan Annabi ba. Korewa yayi, korewa yayi ba a haifi Annabi da kaciya ba. Korewa yayi ba a haifi Annabi da tozali ba. To yanzu je ka duk maganan da aka faɗa akan haihuwa da kaciya ko tozali, in bakin Allah ba a dawo da shi kan Annabi. Amma inda ya yarda sifa ce ta Annabi, sannan ya yi suka a kai, in fa ya yi sukan, ya yi suka a kai, to a nan ne hukunci ya tabbata a kan shi. Yanzu bari in baku misali. Aƙidar abin da 'yan Tijjaniya suka ƙudurce shine Salatul Fati Annabi ne sukutum da guda ya zo ya ba wa Annabi Muhammadu. Mu mun yadda? Yanzu in mun soki Salatul Fati sai a kai mu majalisar shura a ce mun soki Annabi? Ai saboda ba mu yadda daga Annabi take ba. Idan ana so a lazimta mana sukar Salatul Fati sukan Annabi ne, to a tabbatar mana alaƙarta da Annabi sai mu tuba. Jama'a mun fahimta? Amma tun da ba mu yadda ba, tun da ba mu yadda ba, saboda haka yanzu in ana so a jingina wa Malam Lawal cewa, in ana so a jingina wa Malam Lawal cewa ya ɓaci Annabi, to abin da ya faɗa akan haihuwa da kaciya game da 'ya'yan arna ko haihuwan tumaki da tozali, to fa sai abun ya tabbata ma Annabi, sai a ce to tun da ka siffanta arna da shi, to fa ka siffanta abun da ya shafi Annabi. Jama'a mun fahimta? Amma idan abun bai shafi Annabi ba, kuma an gagara tabbatar da abun daga Annabi yake, mun fahimta? To wallahi son zuciya ne ka ce ya ɓaci Annabi. Kuma ina da yaƙini wallahi yau aka tabbatar da dalili, an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da shayi, an haifi Annabi da tozali, ya tabbata, wallahi tallahi zai miƙa kansa a hukunta shi. Jama'a mun fahimta? Mun ji wani yana cewa ai idan an zo muƙabalar a titsiye shi, cewa da ya yi ‘ya'yan tumaki da ‘ya'yan arna, ya buɗe littafi ya duba, wai yana haɗa wannan matsalar ƙadiyar wai da ta Abdul Jabbar ɗaya suke? Shi fa Abdul Jabbar yakan ɗauki hadisi ne ya fassara, sai ya ce to ai wannan hadisin ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaza ne, sai ya faɗi mummunar magana, kuma ya faɗi littafin da hadisin yake, ya faɗi lambar hadisin. To ba dole a ce buɗe ka nuna mana ba? Amma shi kuma korewa yayi, cewa yayi wannan cewa an haifi Annabi da kaciya ba gaskiya ba ne, an haifi Annabi da tozali ba gaskiya ba ne. Da ya zo maganan haihuwa da shayi da ake yi, nan kuma ya ce a tambayi ungozomomi. Haka ya faɗa ko ba haka ba? To kuma a ce ya zo ya buɗe littafi ya nuna? A sai a je a tara ungozomomi, sai a tambaye su, ana haihuwan yaro da shayi ko ba a haihuwan yaro da shayi? Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ma zan kawo muku yaro ɗaya da aka haife shi da shayi. Wallahi. Jama'a mun fahimta? Cewa yayi a je a tambayi ungozomomi. To sai suka ce wai ya buɗe littafi ya faɗi inda 'ya'yan awaki, a 'ya'yan awaki cewa yayi a tambayi ungozomomi. Saboda haka yanzu in aka tambayi ungozomomi suka ce ba a haihuwan yaro da kaciya, to sai a hukunta shi. Abinda zai buɗe littafi ya nuna a cikin karatunsa, Yake cewa nassosi sun ƙaryata wannan maganan. To yanzu tunda ya ce nassosi sun ƙaryata wannan maganan, to yanzu sai a sa ya buɗe littafi ya nuna nassi da ya ƙaryata an haifi annabi da kaciya. Jama'a mun fahimta? Wallahi iya abin da muka fahimta kenan. Wallahi malam Lawan, wallahi malam Lawan ya kasa mu mara mishi akan son zuciya. Wallahi ya kasa wai mu goyi bayansa akan abin da son zuciya ne. Wallahi bai taka kara ya karya ba mu abu. Addininmu ya fi mana komai, annabinmu ya fi mana komai. Amma dai iya abin da muka faɗan nan fahimtar mu kenan. Waɗannan sifofi da kuke cewa ya yi ɓacal a kansu, in ma ya yi ɓacal ɗin, to ya raba su ne da annabi, bai jingina su da annabi ba. Amma inda ya yarda sifar annabi ne ko hularsa ne ya soka, to da hukunci ya tabbata a kansa. Yanzu in ana so a hukunta shi, a tabbatar mishi aihuwa da kaciya yana da alaka da annabi, haihuwa da tozali sifa ce ta annabi, to shi kenan sai a kama shi a hukunta shi. Amma in dai kun yadda ya kore ne, to tunda ya kore, ko me ya faɗa ma ai bai shafi annabi ba, tunda ya ɓamɓare abun a jikin manzon Allah. Mu je gaba ta gaba.